Rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, a taƙaice aka ce ijama, ijama a larabci ne, a larabci ne fassarawansa jama'a, abu ne da ake an fidda shi ko ana fidda shi ko cutan da ake fidda shi, guba da ake fidda shi duka ma'ana ijama, jama'a, abin da aka fidda shi da yake zai cutarwa, zai cutar duka, jama'a, ijama kenan. English kuma drawing, to draw, to draw bad toxic, jama, ijama kenan.
Wani amfani yake yi a jikin ɗan adam a lokacin da aka yi mutum shi ijama?
Ijama yana amfani 100% ƙwarai a cikin jikin bani adama ta kowane bangarori. Masalan mutum da ke da ciwon suka, masalan mutum da ke da ciwon hawan jini, masalan mutum da ke da ciwon mace da take da fibroid. Ijama, barin ba ku wannan, yani masalan babu wata na'ura, babu mashin da zai ya warkar da kidney idan kidney ta je condemn. Innama insha Allah, iko Ubangiji, sai ijama. Ijama ce mashin, ijama ne da yake babu wata mashin kuma da take massaging kidney duniyan da bature bai yayi wata mashin da za ta massage kidney mutum ba. Amma ta ɓangaren ijama, ijama ita ce kade experimental take massaging kidney mutum. Aka ga wannan duka yana ga cikin makokin, yani mamakayyan Ubangiji jalla wa ala, insha Allah.
Me ke sa a yi ma ɗan adam ijama?
Abin da yasa ake ma dan adam ijama saboda jininsa ya gudu a cikin jikinsa yadda ya kamata. Domin dan adam duka, kowa duka, ka gani jini yana nan ne kamar pipeline. Kuma ka san pipeline in duk wani abu suka shiga a cikin pipes suka tare, ka gan kamar ruwan bai flow yadda ya kamata. Shi yasa toxic jini da ke yawo cikin jikin bani adama, wani lokaci akwai abin da muke ce ma guba, toxic. Abin da muke ci, abincin da muke ci, mukan samu wasu ababai cikin wannan abinci su taru. Kidney shi ke fidda dauda, ko ba gane ba? Amma wani lokaci saboda yadda mutum jikinsa ke rauni, kidney ma baya fidda daudan duka, sai ya saura. Ka gan kamar shi yasa muke da liver fat content, saboda wani lokaci kamar ma mai ma ya saura kan liver. Ka gan liver da zai pass ma kidney zan suna nan pass over ne, kan kamar sai ka gan kamar kidney ya yi rauni. To me zai sa wayannan ababen duka su fita cikin yani jikin mutum inda ma ta sauƙi shine ijama. Ijama ya fidda daudan da ke cikin jikin mutum, toxic bad blood, sai kamar yanzu jini yana flow yani ba da wani matsala ba.
Gashi mun ganka a Najeriya, a Katsina State. Za mu so kai mana masu kallon mu ƙarin haske, suwaye suka kawo ka a nan Najeriya a Katsina State?
To, wayanda suka kawo ni a ƙarƙashin jagoranci, awwalan kamata ne in gabatar su contact to contact ne. Na farko, Sautul Haq, da yake muna da addu'a da su, saduwa da su daga United States, suna da headquarters daga America. To su ne farko wayan da muka fara wannan project da su, suka ada ni kuma da yan yani Izala, Izalatu, yani Jama'atul Izalatu Biɗa wa Iqamatus Sunna, suka ada ni da su a ƙarƙashin jagoranci Sheikh Abdullahi Balalau. Don na jin wanda kuma ya hasasa wannan project a Nigeria shine shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. To kagan abin da muke yin nan duka planning, ya sunan shi, duk abin da dai movement duka ya fito a ƙarƙashin jagoranci shi chairman na Jama'atul Izala, yani Biɗa wa Iqamatus Sunna, insha Allah.
To, sunana Usman Idris Funtuwa, ni ne mai ba shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, wato Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shawara akan harkokin lafiya. Na.
To, za mu so kai mana ƙarin haske kan me ya jawo ra'ayin ƙungiyar Izala ta ga ya dace a zo a gabatar da shi wannan ijama a Najeriya, a Katsina State.
To, kamar yadda kowa ya sani, masu kallonmu da sauraronmu sun san cewa ƙungiyar Izala ƙungiya ce da ta shahara wajen yin da'awa. Sannan kuma banda da'awa akwai abubuwa da suke ake wannan ƙungiya ke gabatarwa da suka jibanci ba da taimako na ɓangaren lafiya. To, lokacin da shi shugaba na ƙasa Dr. Abdullahi Balalau ya haɗu da shi Dr. Abdulrazak Toure da ke Ghana, wanda ƙwararre ne akan wannan hidima ta hijama, ya ga to ai hijama tana da alaƙa da addini. Ita kuma ƙungiyar Izala ƙungiya ce da take hidimomi akan addini da da'awa. To wannan ne ya jawo hankalin shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya ga to ya kamata ƙungiyar JIBWIS ta ƙasa ta ƙulla alaƙa da Dr. Abdulrazak Ture, wanda yana daga cikin daraktoci na Global Calm Hijama ko Cupping Therapy da ke Ghana, wanda wannan ya sa ya zo watanni 3 ko 2 da suka wuce muka yi irin wannan camp a Bauchi, jihar Bauchi kenan, inda muka ga marasa lafiya sama da 500. A ganin tasirin ita hijama ɗin da aka yi a garin Bauchi ya sanya ƙungiyar ta ga ya dace a ƙara gayyato dakta da tawagashi domin su ƙara dawowa Najeriya, mu zo arewa ta Northwest kenan, ko ban san yadda yawa, Northwest kenan, mu zo jihar Katsina domin gabatar da irin wannan camp na koya ma 'yan agajin ƙungiyar Izala yadda ake yin wannan hijama da kuma duba marasa lafiya, ba don komi ba saboda tasirin da hijama take da shi a rayuwar ɗan adam.
Kuna sa ran mutum nawa ne za a yi ma ijama a wannan zuwa da aka yi?
To gaskiya ba za mu iya iyakancewa ba, saboda kaga in ka lura za ka ga mutane ne ke ta tururuwa. Idan yau misali kamar jiya mun ga mutum 50, to yau za ka ga duk wanda aka yi mawa ya ji daɗi, idan ya je yana iya tahowa, wani ya zo da mutum 10, wani biyar, wani fiye ma da haka, saboda da an yi maka kaje sai kaga ka dawo da abin ga. Amma dai kwana 4 zami muna kiyasta kila za mu iya ganin ko mutum 400 ko wani abu makamancin wannan, insha Allah.
Ya kuke ganin hitowar mutane wurin yi masu ijama ɗinnan ta fuskacin abin da ya shahi jin daɗin su da kuma ƙila rashin ko in kula a shi wannan yankin da kuke gabatar da ijama?
Eh to ba za mu ce akwai rashin ko in kula ba, sai dai kila wanda bai sani ba, kaga ba za a ce wannan yana da uzuri. Kuma gaskiya mu muka ce a takaita saboda mun ga abin da ya faru a Bauchi, wanda gaskiya sai dai muka taho muka baro marasa lafiya saboda yadda marasa lafiyan suka riƙa yin tururuwa. To shi sanya muka ce a takaita wajen sanarwar don saboda kada marasa lafiya su zo da yawan da ba za mu iya ganin su ba. Amma gaskiya mutane suna ba da goyon baya kuma suna nuna sha'awarsu kuma suna jin daɗin duk wanda aka yi ma wannan hijama, insha Allah.
Shi wannan shiri da kuke yi na gabatar da ijama ya shafi 'yan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne ko ya shafi kowa da kowa ne?
A'a, ai duka shirye-shiryen da muke gabatarwa ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Abdullahi Bala Lau ya shafi kowa da kowa ne. Kamar yadda na gaya maka da farko, ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta da'awa. Shi kau da'awa abin da ake nufi shine a jawo wanda yake da nesa da musuluncin ma ya shigo musuluncin. To shi ya sanya wannan hijama ba wai ta takaita bane ga 'yan Izala kaɗai, da 'yan ɗariƙa da 'yan duka 'yan waɗansu waɗanda suke da wata fahimtar da ba ta Ahlus Sunna ba, a shirye muke da su zo mu duba su, kai har da 'yan uwanmu ma waɗanda ba musulmi ba a shirye muke mu duba su.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To albishirinku mutan arewacin Najeriya. Sai in ce a kamar yadda kuke kallon mu kowane lokaci akan Hijra TV, wato Global Call Hijama Clinic, wanda kuke gani kowane lokaci kuke fatan a ce kun same mu a Najeriya. To albishirinku, muna cikin garin Najeriya a halin yanzu, muna a cikin Katsina. Muna a garin Katsina muna duba patient, wanda idan muka bar nan za mu koma Kano insha Allahu, mu yi aiki a Kano, mu yi aiki a Kaduna, sa'annan kuma Abuja. Saboda haka duk wanda yake so a duba shi, wanda duk suka kira mu, waɗanda suka ta kira suna ta yaushe za ku zo Najeriya, yaushe za ku zo Najeriya, mun muku alkawari za mu zo. To alhamdulillah mun zo, yanzu haka muna cikin garin Najeriya, muna cikin ƙasar, sorry, muna ƙasar Najeriya, sannan muna cikin garin Katsina, wato muna Katsina. A Katsina yanzu haka muke aiki. Don haka duk wanda yake so a duba shi, duk wanda yake so a duba lafiyarsa, a yi masa jinya yadda ya kamata, ya yi ƙoƙari ya kira contact ɗinmu, ya kira mu akan number da ke kan screen. Number Nigerian yana kan screen, idan ka duba ka kira ka book appointment, insha Allah duk inda kake za mu duba lafiyarka. Alhamdulillah.
TV